Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri ɗin. Kamar yadda muka yi magana da shi Malam Ibrahim, Malam Husaini Umar Husaini kenan, wakilin 'yan uwa a garin Gwandu. Kuka ji yadda su jami'an tsaro na 'yan sanda suka dira masu, wasu matan ma suna cikin gida suna sanwa. Aka dira masu, aka kama su, an iya fitowa da wasu da lullubi, wasu kuma an fito da su a tsirara ba tare da lullubi ba. Aka kai su gidan yari, yanzu kusan wata 3 suna tsare a gidan yari din. Kamar yadda ya makana, an kama mata guda 10, an kama maza guda 20 kuma. To amma yanzu akwai su maza 20 da suka da saura a gidan yari. Sannan kuma akwai mata 5 da aka saki, waɗanda kamar wato suna da 'ya'ya ƙananan yara kenan. Sannan kuma akwai mata waɗanda guda 5 suka rage, su ma suna gidan yari. Sannan kuma an tuhume su, ko kuma ana tuhumar su da cewa wai sun ɗaga tuta ta musulunci. To wannan kusan shine dai tattaunawar mu. Mun yi ƙoƙarin mu samu su kamar mata ɗin da aka saki ɗin, mu yi tattaunawa da su ɗin. To amma kuma ba mu samu haɗin kan shi layin sadarwa ɗin nasu ba. Duk sanda aka kira baya shiga. Na'am, kamar yadda muka yi magana cewa za ku iya aiko da saƙon ku a cikin layinmu na WhatsApp, kuma za a buɗe layi yanzu, kuma ku iya kira da kanku ku bayyana naku ra'ayi ɗin insha Allahul azim. Muna sauraron kiran ku saboda layi an riga an buɗe. Kamar na'am, muna tare da Malam Hassan daga Minjibir Kano. To Malam Hassan Minjibir daga Kano, to an ce ta yanke. Na'am, ban san ko akwai wani kiran ba. To na'am, muna dai sauraron kiran ku yan uwa ga domin bayyana naku ra'ayi din. Kamar yadda shi wannan Malam Ibrahim gashi ya Alhaji Hamisu kai ya sake turuwa, ya ce wato abin da nake so kuna saka mana wa'azin Malam Zakzaki daga 8 zuwa 8:30 na dare, kuma kuna saka mana bidiyo na waƙiya saboda zai ba da natija. To shikenan, idan na fahimta, to wannan dai kila kamar yanzu zai na muna tare da Malam Bulama daga Saudiya insha Allah. Malam Bulama, assalamu alaikum. To kamar shi ma Bulama din ta yanke tashi daga Bulama daga Saudiya, ma waya tashi ta yanke, insha Allah zai iya ƙara samun dama ta kira ɗin da saura. Shi wannan ɗan uwa da yake magana cewa mu sa tafsir ƙarfe 8:30 na dare, 8 ko zuwa 8:30 na dare, to kamar kila yanzu wannan abun zai kamar zai wuyata mana Musa shi ƙarfe 8:30 na dare ɗin. 9 ɗin dai insha Allah yanzu dai muna a matsayin gwaji ne, insha Allah zuwa lokacin da za mu koma awa 24, to kila wasu abubuwan za su iya warware mana. Ga wani ya turo ya ce Allah ƙara wa Alwilaya matsayi daga Muhammadu ɗan Nijar wanda ke zanne a Libya. To Malam Muhammad daga Libya, mun gode ƙwarai da gaske. Na'am, Alhaji Bulama, salamu alaikum. Alhaji Bulama daga Saudiya. Hello? To Alhaji Bulama waya shi ta ƙara yankewa, insha Allahu in ya samu dama zai sake kira. To wannan dai shi Muhammad ne wanda yake magana daga Libya, ya yi addu'a, mu ma mun gode, kai ma muna maka addu'a fatan alkhairi. Ga kuma Malam Ibrahim Chado ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya karɓi shahidan da aka samu a hadarin mota dawowa Zaria. Allah ya kawo mana. To wallahi dai ƙarshen magana ban fahimci abin da shi Malam Ibrahim Chaduwa daga jamhuriyar Nijar ya rubuta ba, amma dai ya yi addu'a ta su waɗannan bayan Allah da suka rasa rayukansu, ya musu addu'a, kuma mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa. Magana ƙarshe kuma ba mu fahimta ba, shi in ya samu dama zai ƙara rubutuwa.
Sannan ga Shu'aibu, Malam Shu'aibu Ivory Coast daga Sahelu Aj kenan, ya aiko nashi sako ɗin, ya ce assalamu alaikum yan group na Alwilaya, shawara ta shine a ƙara mana lokaci na shirye-shiryenku. Daga Shu'aibu Ibrahim shi a Afirka daga Cote d'Ivoire. To Malam Shu'aibu, insha Allahu muna shirye-shiryen ƙara muku lokacin shirin namu insha Allahu, da fatan za ku kasance tare da mu nan da ɗan lokaci kaɗan. Insha Allahu za mu koma muku awa 24 kamar yadda kuke ta kira-kira. Mu ma muna buƙatar ku samu cikin addu'o'inku masu daraja. Ga wata kuma ta ce assalamu alaikum yan uwa masu girma, ina muku fatan alkhairi kuma ina so don Allah a saka ni a group ɗinku mai albarka. Na gode, daga Ummu Zahra, Najeriya. To Malama Ummu Zahra, za mu saki cikin group ɗin Alwilaya insha Allahu muwa. To ga wani ya turo da tambaya amma bata shafi program ɗin ba, saboda yana tambaya ne kan shirin aikin hajji, mu kuma ba shi muke yi ba. To ga wani shi ma tambaya tashi dai ta fiƙihu ce yayi. Insha Allahul azim kila sai saurari shirin fiƙihu ranar Alhamis da Asabar yake zuwa a ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon Kamaru da Ghana da Chadi. Ga wani kuma insha Allah. To shi ga Shu'aibu daga Ivory Coast, wato Sahel Aj kenan, yana cewa Allah ya tsare mana jagoran mu Said Hafizahullah. Na'am, kamar yadda muke ta ƙara ba da haƙuri kan cewa muna ta samun matsalolin telefon, mun rasa gane matsalar daga ina take. Na'am, Malam Bulama daga Saudiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Alhaji Bulama daga Saudiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya mana jagora.
Amin.
Ina gaisuwa.
To muna amsa sosai.
Allah ya mana jagora.
Amin, mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Bulama.
Tambaya ta wato malam, kamar mutum yana da kuɗi a hannunsa. Kamar ya baiwa wani yana kasuwanci ya bashi.
To Alhaji, kila kafin ka ci gaba bari dan yanke ka, ita tambayar taka kamar ta yi kama da tambayar fiqh ne.
Ba damuwa.
To insha Allah rana wannan tambayar taka ranar Alhamis zaka yi ta ga zauren fiqh mu insha Allah azim. Na'am, akwai muna tare da wani daga Libya, ba dai faɗi sunan shi ba. Na'am, daga Libya wake kan layi? Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, muna jin ka.
Hello?
Na'am, ina ji, bismillah. Na'am, ina jin ka, bismillah. To shi ma dai kamar wannan mutum da ya kira daga Libya din layin shi ya yanke. Insha Allah idan ya ƙara samun dama zai iya kira daga nan zuwa lokacin da ake gabatar da shiri din. Ga kuma sako daga Abba Salisu, da fatan Allah ya karɓi uzurin waɗannan bayan Allah da suka rasa rayukansu, fatan alkhairi ga Alwilaya TV Hausa. Mun gode ƙwarai da gaske. Ga wani yana kira ta waya kuma mun ce don Allah a yi haƙuri kiran nan banda na waya ɗin, amma dai kila muna iya yin maganin abin yanzu insha Allahu sai mu sanya ta a wani yanayi ɗin. Ba a kira ta waya a tashi wannan saboda kai tsaye ne muke shirinmu, saboda haka ba za mu iya ɗauka a waya ba. Amma dai insha Allahul azim wanda zai kira ta waya ɗin layin mu yana a buɗe, za ka iya kira a layin mu wanda ba shi ba a waya ba ne. To ga wani kuma Alhaji Abdulmuminu ya ce salamu Allah kare yan uwa daga sharrin azzalumai, zama ƙarƙashin mulkin wanda ba musulmi ba ya fi zama lafiya. Alhaji Abdulmumini daga Ghana. To mun gode Alhaji Abdulmumin daga Ghana. Sannan ga to shi ma dai Ibrahim Chaduwa ya ƙara cewa ya ƙara turo da saƙon shi yana addu'a ga jagora Malam Zakzaki kenan yana cewa Allah Ta'ala ya bashi lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim Chaduwa, da gudunmuwa da ake ba mu. Kai ma muna maka fatan alkhairi da fatan lafiya a duk inda kake. Mun gode ƙwarai da gaske. Ga kuma wani dan uwa shi ma, Malam Yaluna Kaduna. Alwilaya TV muna yi muku fatan alkhairi daga Yaluna Husaini, Kaduna, Najeriya. Malam Husaini, Yaluna Husaini, kai ma muna maka fatan alkhairi in duk inda kake, insha Allah. Na'am, ga shi wannan dan uwa daga Libya ya dawo. Assalamu alaikum. Na'am, muna sauraron ka, malam daga Libya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hello?
Na'am, ina jin ka, bismillah.
Da farko dai ina yi da ta'aziyya ta yan uwa su malam abun da suka samu hankali.
Na'am.
Allah ya karɓi rayuka, Allah ya yi kansu ya kuma karɓi wurin su.
Amin, amin.
Da kuma suka samu raunuka Allah ba su lafiya.
Amin.
Na so tun satin da ya gabata ne dan ku da hadisi a kan musamman kwamitin da gwamnatin Kaduna ta kafa na je kana kinta.
Na'am. Na'am.
A gaskiya mukan yan uwa musamman da mun da muke nan ne, Allah ya daidaita da wannan kwamiti din. Kuma wannan kwamiti din muna kira ga al'umma su fahimci cewa wannan wani kwamiti ne na da kuma sun sanin abin da ya kamata shi ɗin kwamiti ɗin ya yi.
Na'am.
Domin alal misali ba zai taɓa yiwuwa a ce misali da farkon ya je ya kima gona ba an zo ana tona shanu.
Haka.
Saboda shi soja kamar wani kare ne na farauta. Ba zai yi farauta ya amfani da karnuka ya farauta ba a zuwa ce su a hukunta ba. Ina kira da babban murya da wa'annan suke ta'addanci, abin da suka yi mana mun kai karar su ga Allah, Allah subhanahu ta'ala ya saka mana, amma su gaggauta sakan mana malamin.
Na'am.
Wannan shine kiran mu ga shi musamman Chief of Army Staff da kuma wanda yake ainihin shi ne ya jagoranci wannan ta'addanci da aka yi mana wannan ƙasa, da kuma shi gwamnan Kaduna, duk da yake da hannu a cikin wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma a al'umma su sani wa'annan sojoji da suka yi mana, akwai wanda suke su kansu an tilasta su ne su yi, akwai kuma wanda an ce ne su yi su karkaba ya ce mutane su ba su gyara, to al'umma su gane cewa ga gyaran da suke nan ba wani an musu bayani da mun sauran al'umma musulmai kafirai ne. To su a nan muna kai kara ga Allah da mun sai su da aikin mai domin da tattalin musulmi ba su da matsayin kuma fatawa ne su gyara gyarawan da su kana gani shi ne kashe musulmai. To addu'a mu da muke yi ga Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda yake da irin wannan manufa Allah ya gaggauta ɗaukan mana mataki da fansa a kansa. Allah ya gaggauta saka mana ya wulaƙanta shi. Sannan kuma an suke sun abin da zai da aka turawa wannan muna kira ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gano da su, sannan kuma ya fahimta da su cewa lallai mu ɗan uwa malam da ta uku da mu cewa soja abokin gaban mu ba ne. Shi kansa yana tausaya mai su sojojin Najeriya mazalumai ne ya mai tun da sai muna tausayin su ne kamar yadda muke tausayin kawunan mu wanda ake zalunta da kuma sauran al'ummar Najeriya.
Na'am.
A lallai wannan shi ne abin da mu malam ya tarbiyyantar da mu, ba wani ma'aikaci ne zan kira ta an ta kashe su ne a Borno da arewacin Najeriya a zuwan 'ya'yan talakawa mazalumai. Amma wanda suke da sanin su da kullum da ake yi annan kan muna kai karar su wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da wannan suke su gyara sun suka da wata aƙida suka kashe, Allah subhanahu wa ta'ala gaggauta ɗaukan mana fansa akan wannan cikin zalunci da aka mana, kuma ya nuna su a cikin al'umma cewa ga abin da suke yi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da su, ya fushi da ayyukansu.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Mun gode ƙwarai malami daga Libya da bayyana naka ra'ayi din da kai. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Ga sako daga Ibrahim Khalil Ja'far, yana cewa ina miƙa gaisuwa na gare ku kuma ina ba da shawara a ci gaba. Ok, to ya ce Muhammad Mustapha, na yi kuskure, Muhammad Mustapha Ja'far daga Azare. Ya ce assalamu alaikum Alwilaya, muna jin daɗin wannan ƙoƙari naku na nuna wa duniya irin zaluncin da aka yi wa 'yan uwa musulmi a Zaria a cikin wannan shiri na fararen darare. Allah ya ɗaukan mana fansa ya kuma kiyaye mana shugabanmu Sayyid Ibrahim Sayyid Zakzaki hafizahullah. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Muhammad Mustapha Ja'far.
Muna tare da Abdullahi Alhassan daga Kaduna. Malam Abdullahi Alhassan daga Kaduna, salamu alaikum Malam Abdullahi Alhassan Kaduna.
Alaikum.
Na muna jin ka Malam Abdullahi.
Wa alaikum salam.
Na muna jin ka Malam Abdullahi, ka kashe sautin talabijin ɗinka sai ka saurare mu daga telefon kai tsaye.
Gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ku, ina Kaduna ne birnin Gwari.
Na'am. Bismillah, bismillah Malam Abdullahi Alhassan.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
Na'am.
Allah Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka wannan tasha.
Amin.
Allah ta'ala ya ɗaukaka wannan tasha mai albarka.
Amin.
Sannan kuma muna kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakan mana jagoran mu.
Na'am.
Yawa.
To mun gode ƙwarai da gaske Malam Abdullahi Alhassan daga Kaduna, Najeriya. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Kuma wanda suka samu hatsari yau, Ubangiji Allah ta'ala.
Na'am, to kuma muna ƙara dai godiya ɗin da shi wannan jaje ɗin da ta'aziyya ɗin da 'yan uwa ke ta yi na rashin waɗannan 'yan uwa namu, wato Alhaji Abdullahi Mika'il, wanda aka fi sani da Hakim Raji. Sannan kuma muna ƙara jaje shi ma ga iyalan Malam Haruna Shalin, wanda yake zaune a Zariyar Najeriya, sakamakon haɗarin mota da suka samu bayan an gamo taro na tunawa da shahidan ranar Ƙudus da ake gabatarwa a duk shekara, karo na biyu ne wannan a Abuja, Najeriya, wanda bara an yi, kuma cikin ikon Allah waɗanda aka yi da su bara akwai waɗanda da yawa yanzu babu su, sun tafi. Suna cikin waɗanda gwamnati ta kashe a Zaria. To kuma gashi cikin wani iko na Allah ɗin kuma wasu kuma sun je tunawa da wannan taro ɗin kuma sun dawo, kuma gashi dai sun samu haɗarin mota kasantuwar shiga ƙarƙashin wata babban mota da aka ce mota su ta yi. Na muna tare da Malam Lamin daga Libya. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam Malam Lamin, bismillah.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hello, salamu alaikum.
To ka kashe sautin talabijin.
Ya arama wani laya.
Mun gode Allah.
Hello, salamu alaikum.
Muna jin ka Malam Lamin. Wa alaikum salam, bismillah, ci gaba.
Hello.
To ga alama dai ya kamata a yanke Malam Lamin tunda yana ta saurare daga wani abu ne daban. Ga wani sako ɗin kuma, shi ma daga Libya ne, ya ce Muhammadu ɗan Nijar da ke zanne a Libya. To gaskiya ban gane abin da ya rubuta ba, na dai iya kiyaye sunan nashi amma ban gane menene ya rubuta ba, saboda rubutun ya ɗan hada da Hausa, Faransa, kuma ni ban iya tantance ta ba. To gaskiya wannan jami'an tsaro kila zan iya gaskiya wannan jami'an tsaro ba su kyauta ba yake so rubuta, sakamakon mata tsirara ba hijabi da suka fito da su kenan. To mun gode Malam Muhammadu ɗan Nijar da ke zanne a Libya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai kuma Ibrahim da Ibrahim Katsina, shi ma yana cewa assalamu alaikum, Allah ƙara tabbata a gare ku. A gaskiya muna farin ciki da buɗe wannan gidan TV na Alwilaya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ina yi ma malam fatan alkhairi. Shin to dai gashi nan dai. To tambaya ta ƙarshe tashi tafi wuce ba ta wannan shirin ba. Insha Allah Malam Ibrahim sai ka tara ranar Alhamis domin jin saƙonka. Ga wani kuma ya ce ina gaida malam, Allah ya kiyaye ya ƙara sabati, daga Muhammad Nazifi Ghana. Kai ma muna gaida ka, Allah ta'ala kai ma kare ka a duk inda kake. To shikenan dai ga abubuwa nan dai suna ta saƙuna, wasu ana turowa ba su shafi wannan shirin namu ba, wasu kuma to shikenan dai kamar yadda dai kuka ji a hirar da muka gabatar da su mutane mabambanta, mun so Mun yi ta ƙoƙarin har zuwa yanzu mu iya samun su waɗannan 'yan uwa ɗin wanda abun ya ritsa da suna Gwandu, a waƙe a Gwandu, wanda aka su mata ɗin wanda aka iya fitowa da su sakamakon yara da ke gare su, abun ya gagara. Kasantuwar layukansu suna da matsala, ba za mu iya magana da su ba. Kila sai dai in Allah ya kai mu, ya ara mana rayuwar zuwa sati mai zuwa, kila za mu taɓo su sai mu ci gaba ko kuma mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Kamar yadda muka yi magana, shi wannan shiri na Fararen Darare yana zo muku ne a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya da Nijar, da kuma ƙarfe 8 agogon Ghana, Kamaru da Chadi. To kuma dududu a nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, sai kuma Allah Ta'ala ya nuna mu zuwa ranar Lahadi mai zuwa, da fatan za ku kasance cikin ƙoshin lafiya tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.